Gwamnatin Rasha ta sanar da musayar fursunonin yaƙi da ƙasar Ukraine. Ƙungiyar Hamas na nazarin shawarar kawo ƙarshen faɗa da Isra'ila a zirin Gaza. Mutane 30 sun jikata sakamakon fashewar wani abu a gidan mai na birnin Rome na ƙasar Italiya. Ƙasar Rasha ta sanar da musayar fursunonin yaƙi da Ukraine a matsayin wani ɓangare na yarjejeniyar da aka cimma a farkon watan Yuni a Istanbul da ta gaza samar da wani ci gaba wajen warware rikici tsakanin ƙasashen biyu. Sai dai har yanzu hukumomin Ukraine ba su ce ofan kan wannan sanarwa ba, ita kuwa Moscow ba ta fayyace adadin fursunonin da aka saki ba. Tun dai kwanaki biyun da suka gabata ne dai, Ukraine da Rasha suka amince da sakin dukkan waɗanda suka jikata a yaƙi, tare da mayar da gawarwakin mayaƙan da aka kashe. Har yanzu dai ba a tsayar da ranakun tsawaita ko kuma zagaye na uku na wato tattaunawa tsakanin sassan biyu ba. Amma dai Rasha ta yi watsi da duk wani shirin tsawaita zaman lafiya, tare da neman Ukraine ta mallaka mata jihohi ko kuma yankuna huɗu na ƙasarta, sharuɗan da Ukraine ɗin take amincewa da su. Ƙungiyar Hamas ta ce tana tuntuɓar wasu ƙungiyoyin Falasɗinawa kan sabbin shawarwari daga masu shiga tsakani da nufin kawo ƙarshen faɗa da ake a zirin Gaza tsakaninta da Isra'ila. Sanarwar ta zo ne gabanin ziyarar da Firayim Minista Benjamin Netanyahu na Isra'ila zai kai birnin Washington, inda zai gana da shugaban Amurka Donald Trump, wanda ke ƙoƙarin ganin an tsagaita buɗe wuta tsakanin ɓangarorin biyu. Ita dai Isra'ila ta riga ta amince da sharuɗan tsagaita buɗe wuta na kwanaki 60, yayin da ake neman Hamas ta saki ko kuma ta yi musayar mutane da ta yi garkuwa da su, da kuma fursunonin Falasɗinawa da aka tsare, da kuma tabbatar da shigar kayayyakin jin kai a Gaza. Majalisar Ɗinkin Duniya ta soki lamirin Jamus dangane da aniyarta ta korar 'yan Afghanistan da ke samun mafaka zuwa ƙasarsu ta asali, wanda ministan cikin gida Alexander Dobrindt ya yi dogon bayani a kai. A wani taron manema labarai da ta gudanar a birnin Geneva, mai magana da yawun hukumar kare hakkin bil'adama ta Majalisar Ɗinkin Duniya, Ravina Shamdasani, ta ce bai dace a mayar da mutanen Afghanistan ƙasarsu ba, duba da halin da ƙasar ke ciki na take hakkin bil'adama, ciki ko har da kisan ba gaira. Ita dai Jamus tana tunanin yin shawarwari kai tsaye da mahukuntan Taliban da ke mulkin Afghanistan don sauƙaƙa mayar da 'yan ƙasar da ke aikata manyan laifuka gida. Sai dai kasancewar Jamus, kamar yawancin ƙasashen duniya, bata amince da gwamnatin Taliban a matsayin halastacciya ba. Tana hulɗa ne da 'yan Taliban ɗin ta hanyar wasu ƙasashe. Amma kuma hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya tana ci gaba da bawa ƙasashen duniya shawarar kaucewa mayar da 'yan Afghanistan ƙasarsu ta asali. To labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW da ke a nan birnin Bonn na tarayyar Jamus. Kimanin mutane 30 sun samu raunuka bayan da wani abu ya fashe a wani gidan mai na wato birnin Rome na ƙasar Italiya, lamarin da ya sa tagogin gine-gine da dama rugujewa. Magajin garin Rome Roberto Gualtieri ya shaida wa manema labarai cewa jami'an tsaro tara da wasu mutane kusan 20 na cikin waɗanda suka jikata. Ofishin mai gabatar da ƙara na Rome da kuma wato hukumar kashe gobara suna gudanar da bincike domin gano ainihin musabbabin haɗarin. An ji ƙarar fashewar ne a duk faɗin birnin Rome, kuma faifan bidiyo da ke yawo a yanar gizo ya nuna yadda wuta ta tashi a gidan man. Tun dai 'yan sanda suka killace wurin domin baiwa jami'an kashe gobara damar yin aiki tare da kwashe mutanen da ke zaune a wasu gine-gine biyu mafi kusa da gidan man. Akalla mutane biyar sun mutu yayin da shida suka jikata bayan da wani gini mai hawa biyar ya rufta ko kuma ya ruguje a Karachi da ke zama birni mafi girma a ƙasar Pakistan. Rahotanni sun nuna da cewa har ya zuwa yanzu mutane na makale a ƙarƙashin baraguzan ginin, amma masu aikin ceto da mazauna birnin na ƙoƙarin kuɓutar da su. Wani babban jami'in 'yan sanda mai suna Arif Aziz ya shaida wa kamfanin dillancin labarai na AFP cewa ya zuwa yanzu sun zakulo gawarwaki guda biyar. Rushewar gine-gine ta zama ruwan dare a ƙasar Afghanistan saboda rashin ingancin ƙa'idoji da rashin ingancin kayan gini a wannan ƙasa ta kudancin Asiya mai mutane sama da mutane 240. Hasali ma dai birnin Karachi mai yawan al'umma sama da miliyan 20 ya yi ƙaurin suna a fannin gine-gine da ba su dace ba, da faɗaɗa gini ba bisa ƙa'ida ba, da cunkoso da kuma rashin aiwatar da ƙa'idojin gini. To ƙarshen zagayen farko na cikakkun labaran duniyar kenan.
To sai kuma a zagaye na biyu idan Muhammad Awal Balarabin ya sake dawowa da wasu labaran daga nan DW Hausa.
DW harkokin yau.
To.
A rahotannin namu za ku ji yadda ƙayatattun kayayyakin gargajiya daga yankunan Sahel ke yaɗuwa zuwa kasuwanni da ma ko kuma kasuwanni da dama a ƙasashen arewacin Afirka. Muna kuma tafe da shirye-shiryen dandalin matasa har ma da ji ka ƙaru. To amma dai bari mu buɗe shirin daga batun siyasar ƙasar da tafi kowace al'umma a nahiyar Afirka. A yayin da wasu jigajigan siyasa daga jam'iyyu daban-daban na Najeriya ke ƙoƙarin haɗewa don kayar da APC a zaɓen 2027, ana samun ƙaruwar wasu sabbin ƙungiyoyi da ke neman zama jam'iyyu don taka rawa a siyasar Najeriya. Ko a cikin wannan makon mai ƙarewa ma dai hukumar zaɓe ta ƙasar ta ce an samu ƙarin wasu ƙungiyoyi har 12 da suka miƙa buƙatar neman rajista don zama jam'iyyu cikin ƙasar. Daga Abuja ga rahoton Ubale Musa.
Yanzu a yanzu dai akalla sababbin jam'iyyu 120 da ɗoriya ne da ke neman shiga cikin fage na siyasar tarayyar Najeriya, ko ban 18 da ke ciki suna damawa. Najeriya da ke kallon tashi na guguwa ta siyasa dai na shirin tunkarar zaɓuka na shekara ta 2027, tare da tarin jam'iyyun da ƙila tallar kansu ke iya kaiwa zuwa rikicin da ke da girman gaske cikin fagen na siyasa. Sauƙi a ƙa'idoji na rijistar da ƙila ma ɗimbin ribar da ke cikin taka rawar da daga dukkanin alamu na ɗaukar hankula na masu siyasa da ke turuwa ta rajistar yanzu haka. Zainab Aminu dai na zaman kakaki a hukumar zaɓe ta ƙasar INEC.
Akwai ƙa'idoji wanda ya kamata a ce an cika su kafin a ma ƙungiya jam'iyya ta rijista ta zama jam'iyya na zaɓe. Ya kamata a ce tana da sunar jam'iyya, akwai logo wato shaida kenan da zai bambanta wannan jam'iyyar da wani, akwai acronym kamar in People's Redemption Party ne, wato ya zama PRP. Ya kamata a ce tana da ofis a babban birnin tarayya na Abuja. Ya kamata a ce tana da rijista na mambobin ƙungiya da suke so su zama jam'iyya ɗin.
Wani hukuncin kotun koli a ƙasar ne dai ya kai ga buɗe ƙofa ga masu siyasar tarayyar Najeriya. Kuma yanzu a shekara ta 2019 dai Najeriya ta kai zuwa jam'iyyu ɗaya har 92 da kuma 74 su kai ga takara ta shugaban ƙasa. Launa Lalode na zama tsohon shugaban gamin gambizan majalisun tarayyar Najeriya.
A wani lokaci da nake shugabantar majalisar jam'iyyun Najeriya na ƙasa baki ɗaya, an ta ƙirƙiro jam'iyyu har sai da suka kai guda 92. Kuma a kakar zaɓen da aka kai jam'iyyu 92, muka samu wani abu wanda bai taɓa faruwa a Najeriya ba, aka tsaye da 'yan takarar shugaban ƙasa ɗaya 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 har 74. To kaga wannan ya wuce hankali. Wani lokaci ƙirƙiro jam'iyyun yakan zama ba alheri ba ga 'yan Najeriya ga kuma Najeriya kanta baki ɗaya, domin ana kashe kuɗi da yawa akan abubuwan da za a iya karkatar da wannan kuɗin su yi ma 'yan Najeriya amfani. A cikin jam'iyyun nan guda 74 ka sai ɗan takarar shugaban ƙasa, wasunsu ko da takarar kansila ce guda 74 nan, ina tabbatar maka cewa su ba za su iya ci ba.
Neman riba cikin gidan na siyasa ne dai daga dukkanin alamu ya kai ga yahuwar jam'iyyun da wasu su ma ba su nuna alamun damuwa da tsarin na siyasa. A cikin sababbin 12 da ya alga misali, an samu mai sunan I Love Nigeria ko kuma ILN a wani abin da ke nuna alamu na kama hanyar shirme cikin gidan na siyasa. Faruk Bibi Faruk dai yana shirin cikin fagen na siyasa.
Kowa ya ga cewa ƙungiyarsa in ta zama jam'iyya za ta kawo masa ƙarin samun kuɗi, ba wai ƙarin samun jama'a ba, to zai iya zama duk abin ya zama kwamacala, ta zama ta yuyuyu, kuma kowa ya samu jam'iyya certificate ya sa ɗan akwatinsa ya tafi yawon kasuwanci daga ofis ɗin jam'iyya zuwa ofis ɗin jam'iyya mai ƙarfi, daga wurin ɗan siyasa wanda zai ga ba za a ɗauke shi a jam'iyyarsa ba zuwa wanda yake ganin cewa zai iya sayan jam'iyyu a ce sun ba shi goyon baya.
Sannan a hankali dai rikicin da ke bulla cikin gidan jam'iyyun na ƙara fitowa fili da irin tasirin kuɗin dare ɗaya a rayuwa da makoma miliyoyin al'umma a ƙasar. Ubale Musa, DW Hausa, daga Abuja a Najeriya.
To har yanzu dai muna Najeriya, inda ministan kula da babban birninta Abuja ya ɓara kan zargin cewa ya baiwa 'ya'yansa fili a birnin da ya zarta hekta 2,000. Ko da yake minista Nyesom Wike ya musanta zargin, amma ya ce 'ya'yansa 'yan Najeriya ne, don haka suna da hakkin mallakar fili a Abuja. Wannan zargin da ya tayar da muhawara a ƙasar. Wakilinmu da ke Abuja, Uwais Abubakar Idris, ya aiko mana da wannan rahoton.
Zargi ne dai mai ƙarfi akan minista na Abuja, hedkwatar gwamnatin Najeriya, da aka yi taya maɗiɗi a kansa, saboda girman filayen da ya zarta hekta 2,000 da suke a unguwanni masu hannu da shuni da ke Abujan, wanda ake zargin ministan ya baiwa 'ya'yansa. Bayan kwashe lokaci mai tsawo ana wannan zargi, har da buƙatar lallai sai a gudanar da bincike domin sanin gaskiyar lamarin ne.
Ministan ya kai ga bara inda ya mai da martani akan wannan batu, yana ma musanta ɗaukacin al'amarin.
And all this bad, rubbish. I mean, it doesn't make sense.
Ya ce wannan zancen banza ne kawai, a ina muka samu wannan filin da za a baiwa mutum guda wanda kuɗinsa ya kai dala biliyan 3.600? Bari ma mu ɗauka mun amince wannan ya faru. Sauran 'yan Najeriya da ke neman fili ana son in zauna ne a matsayina na minista in ba su domin su 'yan Najeriya ne. To shin 'ya'yana su ba 'yan asalin 'yan Najeriya ba ne ko 'yan Ghana ne? Ana nufin idan suka nemi fili ba su cancanta ba saboda ni babansu minista ne. Shi yasa na ce a kawo takardun da aka yi hakan a matsayin shaida.
I have told you, bring the document.
Abin da ya ƙara ɗaukan hankali shine darajar wannan fili da ake zargi a kansa da ya zarta dala biliyan 3.600. Bayanai sun bayyana cewa an kai ga kama jami'an hukumar kula da filaye ta birnin Abuja waɗanda ake zargin su ne suka fallasa wannan bayani. Da alamun bayanan kare kai da ministan ya yi ya ƙara taso da wasu batutuwa daban. Comrade Isa Tijjani mai rajin yaƙi da cin hanci da rashawa ne a tarayyar Najeriya.
In ba rami, me ya kawo ba rami? In bai bayar ba, don me za a zarge shi? An taɓa zargin sa da haka? Kuma bayan da za a yi ya ba da wayannan filayen ba tare da su ainihin masu ba da filayen sun sani ba. Rekod ɗin na nan, saboda kan ana son a bincika za a samu. Kuma wasa da hankalin 'yan Najeriya ne, cin mutuncin 'yan Najeriya ne, tashin hankalin 'yan Najeriya ne. Saboda haka wannan ya rage mai shugaban ƙasa, in ya ga cewar yana son su tafi a haka, a tafi ana balulluɓa, shikenan magana ta ƙare.
Najeriya na da ƙa'idoji da madokoki akan irin waɗannan al'amurra, musamman ga waɗanda suke riƙe da manyan mukamai a cikin ƙasar. Salihu Ɗantata Mahmud jigo ne a gamayyar ƙungiyoyin yaƙi da cin hanci da rashawa a tarayyar Najeriya.
A matsayin riƙe da madafan iko musamman ministan birnin tarayya, bai kamata ba da shi da 'yan uwansa da abokai. To amma shi ne muke faɗa kowane lokaci cewa cin hanci da rashawa ya kamari inda ma mutane ba su daukansa a matsayin komai. To irin abubuwan da ake samu a mulkayyar Najeriya kenan, inda za ga mutane ma suke ƙetare, suke saba ma ka'idodin riƙe ofishi ko kuma madafan iko da sauran wanda bai kamata da uba da 'ya'yansa suna nan kaman guda ɗaya ne.
A shekarun baya dai an samu irin wannan zargi da aka yi wa tsohon ministan Abuja, wato tsohon gwamnan jihar Kaduna, Malam Nasiru El-Rufa'i, na baiwa 'ya'yansa filaye a Abujan. Abin da ke nuna tarihi ne ya kama hanyar maimaita kansa. A lokutan baya da mafi yawan masu riƙe da mukamai suna nisanta iyalansu da duk wata alfarma ta ofishin da suke riƙe da shi, domin kaucewa irin wannan zargi da ma kwamacarar da ka iya biyo baya ko da bayan sun sauka daga mukamansu. A yanzu ana ƙara nuna buƙatar na hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta bi kadin wannan al'amari domin tabbatar da cewa an yi gaskiya da adalci. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa daga Abuja, Najeriya.
To daga badakalar filaye sai kuma ta ƙoƙarin mallakar ma'adinai. A daidai lokacin da Jamhuriyar Dimokradiyyar Congo da Rwanda suka rattaba hannu kan yarjejeniyar zaman lafiya a Amurka, wani sabon rahoton Majalisar Ɗinkin Duniya ya gabatar da sabbin shaidu da ke nuna cewa Rwanda na da hannu dumu-dumu a rikicin da ya barke a gabashin Congo. Sai dai rahoton ya nuna cewa akwai saɓanin ra'ayi kan wasu batutuwa tsakanin Rwanda da madugun 'yan tawayen M23 Corneille Nangaa. Muhammad Tijani Hassan ya duba mana wannan batu, ga kuma rahotonsa.
Wannan dai ba shine karan farko da ƙwararrun Majalisar Ɗinkin Duniya ke zargin Rwanda da goyon bayan 'yan tawayen AFC M23 ba a yaƙin da suke yi da dakarun Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo wanda ya kamari a baya-bayan nan a gabashin ƙasar. Sai dai fadar mulki ta Kigali ta sha musanta waɗannan zarge-zarge duk da irin ƙwararan hujjojin da ake gabatarwa. Ga masanin siyasar Congo Marius Mubalama, a maimakon ci gaba da fitar da irin waɗannan rahotanni, kamata ya Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi wa Rwanda matsin lamba domin ta janye sojojinta kwata-kwata daga Congo, musamman ma daga yankunan da ta mamaye.
Une résolution avait été prise qui demandait à ce que le Rwanda
Ya ce an zartar da wani ƙuduri da ya buƙaci Rwanda ta fice daga gabashin Congo. Wannan ba shine karan farko da Rwanda ke kai wa Congo hari ba tare da ƙin janye sojojinta.
Duk da wannan ƙuduri mai lamba 2773 wanda kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya ya amince da shi 100%. Dole ne a samar da wata hanya domin ladabtar da Ruwanda ta hanyar matsin lamba da ba za ta iya jure masa ba. Idan ba haka aka yi ba, sojojin ƙasar za su ci gaba da zama suna ɗibar ma'adanan ƙarƙashin ƙasa.
Ils vont rester et ils vont continuer à exploiter les ressources minières.
Dama dai rahoton ƙwararrun na Majalisar Ɗinkin Duniya ya nunar da cewa babbar manufar Ruwanda ita ce kwasar ma'adanan ƙarƙashin ƙasar Congo, kuma daɗin daɗawa ma shugaba Paul Kagame ya kwammace ya haɗe gabashin Congo da ƙasarsa domin samun cikakkar damar cin gajiyar ɗimbin arzikin da ke wannan yanki. To amma a wani abu da masharhanta ke kira jirwaye mai kama da wanka, Ruwandar ta rattaba hannu kan yarjejeniyar zaman lafiya da Congo a birnin Washington na Amurka a makon jiya, wadda ta sha ta kawo ƙarshen wannan rikici. Sai dai a mahangar Justin Kamilolo, mai sharhi kan harkokin siyasa a ƙungiyar Dipol, ya kamata a yi taka tsantsan a game da wannan sulhu da Amurka ta jagoranci samarwa.
Le Rwanda ne respecte pas ses engagements.
Ya ce Rwanda ba ta mutunta alkawuran da ta ɗauka. A tafiyar da ake a yanzu, Congo ta faɗa tarkon Rwanda, kuma Rwandar na shanawa yadda take so. A duk yankunan da ta karɓa iko da su, tana ƙoƙarin girka hukumomin da ke ƙarƙashinta domin ci gaba da mamaye su tare da karkatar da ma'adinai.
Pour avoir toujours l'occupation et la mainmise sur ces minerais.
To sai dai a gefe guda da akwai saɓanin manufa tsakanin Rwanda da madugun 'yan tawayen AFC M23 Corneille Nangaa, wanda ke da burin nausawa haɗi zuwa Kinshasa fadar gwamnatin Kwangon domin tumɓuke Felix Tshisekedi daga kujerar mulki, lamarin da Rwanda ba ta goyon baya a cewar rahoton ƙwararrun na Majalisar Ɗinkin Duniya. A don haka ne ma wasu ke tunanin an mayar da madugun 'yan tawayen share ɗaya a sabuwar alƙiblar da rikicin ya dosa. Moise Shimfende malami ne a jami'ar Katolika da ke birnin Bukavu na daga cikin masu irin wannan ra'ayi.
Il n'y a là rien d'étonnant.
Ya ce babu abin mamaki a cikin wannan lamari, guda ɗan ƙasar Rwanda ne kuma guda ɗan ƙasar Congo. Kowannensu yana aiki ne domin cimma wani buri a game da ƙasarsa. Abin da ya shafi ƙungiyar AFC M23, bayan rattaba hannu kan yarjejeniyar zaman lafiya, a yanzu ne za ta nuna wa duniya lalle cewa tana son ƙasar Congo ta hanyar karɓar tayin shiga tattaunawa don warware wannan rikici cikin lalima.
Du dialogue pour le règlement pacifique des différends.
'Yan tawayen Kwangon dai sun sake kunno kai ne a watan Nuwamban 2021, kuma Corneille Nangaa da ke zama tsohon shugaban hukumar zaɓen ƙasar ya rikide zuwa ɗan tawaye ne a watan Disamban 2023, inda ya fara jagorantar ɓangaren siyasar 'yan tawayen wanda ake wa laƙabi da AFC, wato Alliance Fleuve Congo.
Rahoton Muhammad Tijjani Hassan kenan. To a sharhinta mai taken gawarwaki a cikin tafki bayan zanga-zanga a Togo, jaridar Die Tageszeitung ta ce mulkin kama karya na iyali guda a ɗaya daga cikin ƙananan ƙasashe a yammacin Afirka ya sake korar yunkurin tabbatar da demokradiyya. Domin ƙarashin wannan labarin da ma wasu sharhunan jaridun Jamus kan nahiyar Afirka, ga Zainab Muhammad Abubakar.
Rwanda da Congo sun rataba hannu kan yarjejeniyar zaman lafiya da Amurka ke shiga tsakani. Wannan shine taken labarin da jaridar Site Online ta wallafa, wanda kuma da shine muke yayi kallabin shirin na yau. Jaridar ta ce, ministan harkokin wajen Rwanda Olivier Nduhungirehe da kwakwaransa ta Congo Theresa Kayikwamba Wagner suka rattaba hannu kan yarjejeniyar a makon da ya gabata a birnin Washington a gaban sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio. Ƙasashen biyu sun yi alƙawarin kawo ƙarshen goyon bayan da suke baiwa mayaƙan sa kai, kuma a cikin kwanaki 90 za a janye sojojin na Rwanda daga gabashin Congo. Kazalika yarjejeniyar tana kunshe da tanade-tanade da suka shafi mutunta yankunan kan iyakar ƙasa da hana tashe-tashen hankula. Babban jigon yarjejeniyar zaman lafiya shine shawarar kafa tsarin tabbatar da tsaro da haɗin gwiwa tsakanin Kinshasa da kuma Kigali. An kuma yanke shawarar ƙarfafa haɗin gwiwar tattalin arziki game da kamfanonin Amurka da masu zuba jari na ƙasashen waje. A sharhinta mai taken gawarwaki a cikin tafki bayan zanga-zanga a Togo, jaridar da Tageszeitung cewa ta yi mulkin kama karya na iyali guda a ɗaya daga cikin ƙananan ƙasashe na yammacin Afirka ya sake korar yunkurin tabbatar da demokuraɗiyya a Lome, babban birnin ƙasar Togo, inda gwamnati ta yi mummunan martani na rashin tausayi. Bayan zanga-zangar da aka yi ta yunkurin dannewa tare da zubar da jini a Togon, a karan farko an samu gawarwaki.
Ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama sun tabbatar da samun gawarwakin mutum bakwai daga magudanan ruwa da kuma tafki a Lome, babban birnin ƙasar. Akwai gwamman mutane da suka ji rauni, kuma sama da mutane 60 ne a yanzu haka ke tsare. Sai dai gwamnati ta ce akwai bayanan da ba na gaskiya ba a dangane da wannan lamari. Daga ranar